Nana Aisha ta ce bayan manzon Allah ya rasu, ta ce wa rana muna Madina sai muka ji raƙuma suna zuwa da ƙararrawa, fatakai suna zuwa, mutum 700 suka zo. Mutum 700 dabbobi da raƙuma da lodin kaya, an fito daga Tycoon Business an shigo Madina. Nana Aisha ta ce na ɗauki takobin manzon Allah wanda ya bari, na ɗauki takobin na hau abun hawa na fita cikin garin Madina a guje. Sai aka ce mini ai ba, ta ce ni na ɗauka farmaki aka kawo ma mutanen Madina. Sai aka ce mata ai ba farmaki ba ne, Abdurrahman bin Auf ne kayansa ne ya fito daga Tycoon Business ya taho. Kusa abun mamaki, mutanen Makka suna wahala, mutanen Madina suna wahala. Ya ce a iba abinci kayan nan a raba ma mutane a basu. Haka ake son wato mutane su zama suna tausaya ma al'umma, su tausaya ma al'umman manzan Allah sallallahu, su tausaya ma rai. Shi ran nan da Ƙabila da Habila, ya ce ai ran nan na Allah ne, in ka kashe ni, ya gaya ma Habila, in ka kashe ni, ni ba zan taba hannuna ɗaukar ɗora a kanka ba. Ya ɗauki ƙarfe ya buga mishi, ko ya ɗauki dutse ya buga mishi, fa ba'asahu Allahu guraban, Allah ya turo mishi hankaki guda biyu. Ya tona ɗayan, ya tona rami ya binne. Sai ya ce a ajistu an akuna misla zalika, kai wannan abun mamaki, yanzu ni na kasance har na kasa in zama hankaka, gashi na kashe rai na kasa inda zan binne, gashi kuma yanzu hankaka ta abun nan ta kashe ƴar uwanta, amma gashi ta tona rami ta binne. Shine sai ya binne ɗan uwansa. Yana binne ɗan uwansa sai ya gudu, sai ya ƙasan Yaman. Da ya tafi ƙasan Yaman ya je da zuri'ansa da komai, shi ma tarihin shi yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Ya gudu saboda Annabi Adamu abin da ya yi bai yi daidai abin da ya ba, shine farkon ran da ya fara kashewa. To malamai, abin da muke so a nan, fiƙihun da za mu ɗauka a cikin irin waɗannan darussa da muke ɗaukawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya kashe rai a cikin watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu ya hana a kashe rai wato a wajen watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu ya hana a zalunci mutum a yi mishi fashi cikin watan Ramadan. Manzon Allah ya hana wajen watan Ramadana a yi fashi. Manzon Allah ya hana cikin watan Ramadana a yi kinafin. Wato manzon Allah ya hana wajen Ramadana a yi kinafin. Dukka waɗannan ayyuka munana musulunta ake yi a shiga, wato udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ku shiga musulunci gaba ɗaya, wato kar ku bi hanyar shaitan. Wannan a ce mutum yana ta'addanci, wannan mutum yana ta'addanci, yana yin abin da babu kyau, addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Idan mutum ya yi wannan, to ba a addinin musulunci ya samo ba, a wani wuri daban ya samo wannan ɗabi'a, ba al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahabbai bane. Manzon Allah ya hana, wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani ya zo ya same shi, ya ce zan maka tambaya. Ya ce menene? Tambaye ni. Sai ya ce ka ce ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka. Ya ce na rantse da Allah, Allah ne ya aiko ni. Ya ce to ka rantse da Allah, Allah ne ya ce a yi sallan azahar. Haka ya dinga mishi jera mishi waɗannan tambayoyi. Amma abin da za ku duba, fiƙihun da za a duba, ko mutum ya zo maka da wauta, ko mutum ya zo maka da gautsi, ko mutum ya zo maka da wani mummunan magana, idfa'u billati hiya asan, ka tunkuɗe abin da mutum ya zo maka da shi. Idan ya zage ka, kamar yadda muka faɗa a baya, idan ya zage ka, manzon Allah sahabbai ya hana su zagi. Ya ce ai in ka rama zagin nan ka zama irinsu. Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud wato yana da ƙaramin ruwa. Ban san yadda zan gane a muku misali mutum mai ƙaramin ruwa. Shi Abdullahi bin Mas'ud ɗin mai ƙaramin ruwa ne. To sai Abu Jahil sai ya gansu da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya. Sai shi Abu Jahil sai fara ɗuɗɗura ma Sayyidina Abubakar zagi, yana zagin shi. Wannan shi Abdullahi ɗan Mas'udu yana so kaman zai zo, Sayyidina Abubakar ya ce ka bar shi. To bayan Abu Jahil ya wuce, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce na yi niyya in je rama, ko me zai faru ya faru, ko za a kashe ni a kashe ni.
Amma ka hana ni. Sai ya ce ai manzon Allah ya karantar da mu, mu ba ma tanka-tanka da mutum mutane na ji, kuma ba ma wato rama sharri da sharri. In mutum ya maka sharri, karama da alkhairi. Da ya gama maganganun nan sai ya ce salam, aminci, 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 aminci. Abu Jahil ya kaɗa ya tafi. To kaga ba a biye ma mutumin da ya zo maka da rashin mutunci, kai ma ka mayar mishi da rashin mutunci. In za ka yi magana ka yi. Kuma addinin musulunci ya ce ko za ku yi jayayya da Ahlul Kitabi, kar ku yi jayayya, ku yi shi fala tumari illa mirarar zahira. Ku yi jayayya da su wato sai in public za ku yi, wato kaman wato exchanging ilimi ku yi su. Haka wannan addinin musulunci yake karantarwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam na shi take cewa a hadisinta, ta ce a Ramadanan farko ana kyauta, ana ƙarawa. Ai ko kaman yanzu mu idan Ramadana ya yi, za ka ga shopping ɗinka na Ramadana, za ka gani duk da daddare ne ake yi cefenin da rana, amma kashe kuɗin mutum da Ramadana yana yin yawa. Saboda wajen Ramadana manzon Allah yake ce masahabbai, ku ƙara ruwan miya domin ka ba ma mutane wanda ya ci abinci a Ramadana ya yi buɗe baki da abincinka, ko ƙosai, ko kunu, ko alele, ko ‘yar yau, ko ɗan wake, duk yanayin ƙarfin mutum, ko tuwon masara, ko tuwon dawa, ko jollof rice, ko wato taliya. A yanayin, ina faɗan wannan yanayin kowa da yanayin ƙarfin shi. To wanda duk ya yi buɗe baki da abunka, wato shine wannan bonanza da ake a cikin Ramadana, sai a bashi, a baka ladan shi gaba ɗaya, amma shi ma za a bashi ladan. Ba wai za a kwashe ladan ne a bashi, a'a, shi ma irin aikin da za a bashi na ladan sai a baka. Wannan bonanza wanda al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su adda shi. Za mu je filin wato hutu rabin lokaci, sai mun dawo.